Yanzu muna rana na biyar kuma rana na ƙarshe. Yanzu shirin da muke yi, duk wanda bai dawo, bai shiga, bai samu ya zo wannan karon ba, za su zo su sanar mana, mu duba, sai mu tara. In sun kai da yawa ko mutum ɗaya ne, sai mu shirya, don sai mun hada da duk mutanen da ka gani a nan, su masu angwani, don mu ba su mutanen ba. So dole a samu mai anguwa da duk wayannan mutanen da za su shaida, sai mun tara su, mu sake kiransu, sannan a zuwa kira wayannan mutane a ranar a bi a yi a sallame su. Mun ce wa kowa wanda muka yi abin nan cewa ranar 1 ga Mai muna buƙatar kowa ya bar site ɗin. Duk abin da za su ɗauka, su ɗauka. Ranar 1 ga Mai shine cut off ɗinmu. Daga nan za a iya tura a je a yi surveying wurin kafin mu ture, don za mu ture duk abin da ke tsaya wurin. So site ɗin za fara da site ɗin da ba komai, so duk abin da ke wurin rusa shi za mu yi. Iyaka a samu delay don wasu sun ce lokacin ya kasa musu. So yanzu ana kan shawara akan lokaci, zai yiwu a ƙara musu sati ɗaya ko kwanaki, amma gaskiya ba zai zama wani ƙarin da ya yi yawa, don muna so mu fara aikin da ya kamata yanzu a ci gaba da shi. Duk wanda yake da shaguna a wurin ko da shago a wurin yanzu, mun musu alkawarin cewa a cikin sabon gini da za a yi na sabon kasuwa akwai guraren da shagunan da su za su samu, ko dai in bai daidai da nasu shagunan ba, ko ya fi, dole zai fi inda ya kyan shagon ne, amma size ne sai mun duba. Yanzu haka ma jiya akwai wanda su architects mu sun je sun haɗu da masu manyan shaguna da suke wurin, wanda mu duba a cikin design ɗinmu yadda za mu iya sa su, saboda haka in mun tada suna da shaguna wanda zai accommodating abin da suke kasuwancinsa yanzu. To ni sai dai ce mutane su yi ta haƙuri, don aikin jama'a yana da wahala. Su gwamnati suna yin wannan aikin don ba don a kuntatawa mutane ba ne, don a samu ci gaba da bunƙasa aikin kasuwanni. Saboda haka a wani lokaci sai ka samu wani yana gani a lokacin shi bai ga inda wannan abin zai ƙare, amma wani ya taɓa ce mini ba taɓa soya kwai ba tare da an fasa shi ba. Saboda haka dole wani zai ga kamar a farko farkon abin bai masa daɗi, amma muna fatan, muna tsammanin wannan abin zai zo ya daɗi wa mutane daga baya.
Yau shine na ƙarshe, rana ta ƙarshe, kuma har ga Allah muna godiya wa jama'a sabili da jin kira da aka yi, kuma sun zo da yawa, mun ji daɗi sosai.
To alhamdulillah, da farko sunana Alhaji Abdullahi Wai Muhammad, wanda aka sani da Abdullah Kaf, shugaban gamayyar ƙungiyoyin 'yan kasuwan jihar Bauchi, kuma ni memba ne a wannan kwamiti na wannan gine-gine da tsare-tsare wanda ake ƙoƙarin gina mana kasuwanni na zamani a nan jihar Bauchi. To alhamdulillah, da farko ina fatan alkhairi ma shi mai girma gwamna Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi, duba da yanayin yadda ya ga yanayin kasuwanninmu suna cikin koma baya, ya zauna ya nazarci abin, ya ga gwanda mu ma a jihar Bauchi a zo a gina mana kasuwa na zamani wanda duk inda ka je a ƙasa na za a ce eh, kasuwa ta kai kasuwa da shauransu. To al'ada magana na gaskiya shine kasuwannin mu nan dai sama da shekara 30, 40, yanda kasan su da ya haka suke, ba ci gaba da shauransu. To alhamdulillah, wannan gyara da zai kawo mana da za a yi a jihar Bauchi a kasuwannin mu ba ƙaramin ci gaba zai kawo ba. To daman gyara bai zuwa, dole sai an yi haƙuri, kuma musamman su wayanda za a ɗaga su a wannan waje, gashi ana biyan su, amma dole kuma sai an yi haƙuri. Kuma muna godiya da irin ba da haɗin kai da suka yi ma gwamnati wajen ganin cewa tun da aka fara wannan abu har kawo yanzu dai ba a samu matsala ba. Gashi yau ana rana na ƙarshe, kuma alhamdulillahi kowa ya zo yana karɓan kuɗinsa. Duk wani mai complain ko mai ƙorafi, shi ciyaman ɗinmu ya ba da dama ya rubuto complain ɗinsa a matsayinsa na shugaba na wannan kwamiti, kuma ya ba da tabbacin cewa mai girma gwamna gwamna ne mai jin koken al'ummarsa, gwamna ne kuma wanda yake tare da mutanensa. In aka kai masa complain zai duba ya gani.